الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد كل ضلالة في النار. Amma badu yan uwa, assalamu alaikum. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 20 ga watan a biyu a Gregorian kalanda 2026. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari, a kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura ta mai albarka, Suratul Rum, wanda ita ne sura ta 84 idan ka kirgo daga Suratul Fatiha, kuma tana da ayoyi guda 60 a kirgen mutanen Makka da Madina, kuma tana da ayoyi guda 59. Jiya mun kwana a nambar aya ta 10 insha Allahu ta'ala. Yau kuma za mu tashi kan nambar aya ta 11. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Na'am.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu yabda'ul khalqa. Allah shine yake ƙagar halitta, shine yake faratta. Babu wani abu a duniya na halitta da yake wanzuwa a doron ƙasa wanda ba Allah ne ya ƙage shi ba. Shine yayi asalinsa, shine yayi tushensa. Duk da cewa akan yi amfani da wasu sinadarai na Allah subhanahu wa ta'ala a canja wani abu ya koma wani abu, to amma dai tushen abun gaba ɗayansa na Allah ne. Allah shi yake kagar halitta gaba ɗaya. Da haka duk inda kaga ƙasa, babu wanda yake da wani gudunmawa wajen halittar ƙasa in ba Allah ba. Duk inda kaga wata bishiya, ba wanda yake da wata gudunmawa ko wani abu da ya samar wajen halittar wannan bishiyar in ba Allah ba. Amma ana iya kwaɓa wannan ƙasar a gina kaza, haka ana iya sassaka wannan bishiyar a samar da kaza. Amma asalin farkon ƙasa da farkon bishiya da farkon ruwa da komai da za a sarrafa ya zama wani abu, to Allah ne ya samar da shi, babu wanda ya samar da shi in ba Allah ba. Shine Allahu yabda'ul khalqa, Allah shi ke farar da halitta, thumma yu'iduhu, sannan idan ta mutu kuma a sake mai da ita. Shine idan ɗan adam Allah ya samar da shi, shi ya samar da shi, ya samar da gangan jikinsa, ya busa masa rai, to sannan in ya mutu kuma shi Allah shi ke sake dawo da shi.
إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود.
Innahu, lallai shi Allah, huwa yubdi'u, shi yake farar da halitta lokacin da babu ita. Babu ita sai ya samar da ita. Da babu mu, babu iyayenmu, babu kakanninmu, Babu kakannin kakannin kakanninmu, sai Allah ya samar da mu. To idan mun mutu kuma shi zai sake tada mu zuwa filin tashin alkiyama. Na fata an fahimci magana. Saboda haka innahu, lalle shi Allah, huwa yubdi'u, shi yake kagar halitta, wa yu'idu, kuma shi yake mai da ita idan ta mutu. Wa huwa al-ghafuru, shine mai yawan gafara, alwadudu, wanda yake abin ƙauna, abin so. Allah ka ƙara bana son Allah. Da haka Allahu yabda'ul khalqa, Allah shi ke fara halitta, thumma yu'iduhu, sa'an nan idan ta mutu ya mai da ita, thumma ilaihi turja'una, sa'an nan kuma gare shi ne gaba ɗaya za a mai da ku. Duk wani ɗan adam da ka gani, Allah Maɗaukakin sarki idan ya kashe shi zai koma zuwa gurinsa subhanahu wa ta'ala. Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce a ranar da kiyama ta tahi, yublisul mujrimuna, mujrimai za su yanke ƙauna. Domin al-iblas malamai suna nufin al-ya'su, wato yanke ƙauna daga ainihin wato rahamar Allah da falalar Allah da alherin Allah da aljannar Allah. Da haka ranar da kiyama ta tashi, to kafirai za su yanke ƙauna daga samun rahamar Allah. Wasu kuma suka ce al-iblas yana nufin ainihin wato alfadihatu wattadhallulu ko wazillu, wato jin kunyar lahira da kaskanci a gaban Allah subhanahu wata'ala. Shine wa yawma taqumu sa'atu, a ranar da kiyama ta tashi, yublisul mujrimuna, mujrimai, ay yufdihul mujrimuna, mujrimai za su ji kunya, idan su zai raina fata a gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, ba su da wani daga cikin shuraka, ababan tarayya da suka hada Allah da shi, ababan bautarsu da suka bauta musu koma bayan Allah, shufa'a, waɗanda za su ainihin wato cece su, wanda za su taimake su, wanda za su ƙwace su daga gurin azabar Allah ko daga hannun azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirina, za su kasance kafirai ne ga abin da suke yi wa shirka, sun kafirce musu, sun watsar da su da suka ga uwar bari da ido ya raina fata a filin tashin alkiyama. Amma a nan duniya ainihin wato suna tare da su, suna bauta musu, suna musu komai. Ina fata an fahimci magana. Shi yasa a wani guri ya ce walaqad
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Fama nara
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana filin tashin alƙiyama ɗaɗɗaya, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda dama ɗaɗɗaya muka halicce ku. Ba wanda ya zo a manna da ɗan uwansa aka tsaga su aka raba su in ba wanda ba a rasa ba. Cikin hikimar Allah, Allah yakan yi wani abu makamancin haka. Amma duk wanda ka gani a duniya, in ba irin waɗanda Allah ya nuna izzar su a kansu ba, za ka samu sun zo ɗaɗɗaya ne ko ‘yan biyu ne ko sai ɗaya. Wa kulluhum, Allah ya ce gaba ɗayansu, atihi, za su je wa Allah yawmal qiyamata, a ranar ta'in kiyama, fardan, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Haka za mu je gaban Allah kamar yadda duniya ma haka muka zo ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Ina fata an gane. Da haka walaƙad ji'tumuna furada, Allah ya ce kun zo mana ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda dama da farko haka muka halicce ku. Kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun watsar da abin da da kuke ganin su ne suka ɗaure muku gindi, ko kuma su ne wadatar ku, ko su ne samuwar ku, ko su ne jin daɗin ku. Ma khawwalnakum, abin da duk muka tara muku muka baku, wara'a zuhurikum, a bayan bayan ku. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, ba mu gan ku tare da waɗanda kuke riya cewa su ne suka zamanto ababen tarayya gare mu ba, kuke haɗa mu da su a wajen bauta. Me yasa ba mu gan ku da su ba? Me yasa waɗanda suka ɗaure muku gindi wajen kangare mana da yi mana abin da kuka ga dama, yau kiyama ta tashi ban gan ku tare da su ba? Me yasa haka? Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'antum annahum fikum shuraka. Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, Hakika alaka ta tsintsinke a tsakaninku, duk wata dangantaka ta yanke a tsakaninku. Laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umuna, kuma duk abin da kuke riya cewa su ne suka tsaya muku yau ba sa tare da ku. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimuna, ranar tashin alkiyama mujrimai za su ainihin wato kunyata, za su yanke daga rahamar Allah, za su yanke tsammani daga samun rahamar Allah. Walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, ba su da wasu masu ceton su cikin shuraka, wato ababan tarayya da suka hada Allah da su. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirina, kuma sun kasance kafirai ne ga wanda suka yi musu. Yasa a wani guri cikin Suratul Ahqaf ya ce wa man adallu mimman
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Allah ya ce wa man adallu, sai ya ce mai a gaba, a gaban ayar ne. Wa man adallu, Allah ya ce wa ya fi bata mimman yad'u min dunillahi, sama da wanda yake kiran wasu koma bayan waye? Koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana ai babu wanda ya fi mutane bata a duniyan nan sama da wanda ya ɗora kiran wasu koma bayan Allah. Ina fata an fahimci magana. Mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati, wanda ba sa iya amsa masa wannan kiran har izuwa ranar tashin alkiyama. Wa hum an du'aihim ghafilina, kuma sun rafkana, sun gafala game da kiraye-kirayen da suke musu. Wato kiran da suke musu a matsayin ababen bauta, wannan kiran ba zai tsinana musu komai ba, kuma su ma ba za su ji wannan kiran da ake musu ba, ballantana su ainihin wato amsa musu. Ina fata an fahimci magana. Ko sun kira su ba za su amsa musu ba. In tad'uhum la yasma'u.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce in tad'uhum, in ma kun kira su, in ma kun bauta musu, in ma kuna roƙon su, in ma kuna ganin su ne masu yaye muku matsala, la yasma'u du'a'akum, wallahi ba sa jin kiran da kuke musu. Walau sami'u, kuma koda sun ji, tunda Allah ya yi wa wasun su kunne suna ji din tabbas, in aka yi ƙara za su ji ƙara, in an yi ihu za su ji ihu, amma meye ma'anar ƙarar da ihun ba za su iya ba. Me wannan ƙarar da wannan ihun yake nema a gurinsu, ko sun fahimta ba zai iya, ba za su iya biya masa buƙata ba. Shine in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ko kun kira su ba za su amsa muku ba. Walau sami'u mastajabu lakum, kuma ko sun ji me kuke nema a gurinsu ba za su iya amsa muku buƙatar ku ba. Wa yawmal qiyamati, babban tashin hankalin shine a ranar tashin alƙiyama kuma yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wa shirkar da kuke musu. Ina fata an fahimta. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, Allah ya ce ba mai baka labari sama da wanda ya fi kowa sanin matsala, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaryata su a wannan guri cewa lalle a ranar tashin alƙiyama za su bujirewa waɗanda suka biyewa Allah Maɗaukakin sarki, ba zai amsa musu ba, ba zai saurare su ba. Da aka yi ce wa yawmal qiyamati wa yawma taqumu sa'atu, ranar tashin alƙiyama, yawma idhin yatafarraquna, a ranar ne za su yi fange mange, kowa zai kama gaban shi, za su rabu irin rabuwa ta bala'i. Ana rama Hausa ne ta baka abun nan ne. Fange mange shine wato kai kayi nan shi yayi nan kenan. Sarat musharriqatan wa sirta mugharriban shattana baina musharriqin wa mugharribi. Kai kayi kudu shi yayi arewa, kaga tsakanin wanda ya kudu da ya arewa ko babu rana haɗuwa, haka ne ko ba haka ba? To a ranar tashin kiyama kafirai da waɗanda suka bautawa za su yi wannan rabuwar, shine yawma idhin yatafarraquna, za su rarrabu. Imamu Qatada, Allah ya masa rahama, yake cewa furqatun, wata irin rabuwa ce, ma ba'da hajtima'un abada, bayan ta babu wata kuma haɗuwa har abadan abidina. Furqatun ma ba'da hajtima'un abadan. Imamu Qatada ya ce wata irin rabuwa ne wanda har abada idan an yi ta kuma ba za a sake gamuwa ba. Ma'ana su waɗancan shuraka wanda suka yi wa shirka to sun basu, su ma sun watsar da su.
Id tabarra alladhina tubi'u.
الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah ce id tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'awul azaba. Tuna lokacin da wanda suka bi da wanda aka bi za a yi uwar watsi, abin da Hausawa suke cewa uwar watsi, kowa ya kama gaban shi. Iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Me yasa? Wa ra'awul azaba, saboda sun ga azaba. Wa taqatta'at bihimul asbabu, duk wata dangantaka ta yanke tsakaninsu. Ina fata an fahimta. Fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin.
في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa idza nufiqa fi suri, Allah ya ce idan muka yi busa a cikin ƙaho, kiyama ta tashi, fala ansaba bainahum yawma idhin, babu wata dangantaka kuma da ta rage tsakaninsu. Wala yatasaaluna, babu wanda ma zai tambayi labarin dan uwan shi. Daga cikin waɗanda kuka yi alaka, wallahi shi yasa duk wata alaka fa ka yi ƙoƙari ta zamanto ta Allah ce da annabi. Duk wata dangantaka tsakaninka da wani, ko da ta kasuwanci ne, to ya zamanto akan tsarin Allah da shari'ar Allah take tafiya. Ko da dangantakar siyasa ce, to ya zamanto siyasa ce irin yadda Allah da annabi suka yadda a yi siyasa. Na fata an fahimta. Ko da tsari ne na harkar neman taro kwabo, to ya zama tsari ne wanda Allah ya yarda da shi, tsari ne wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya saka masa hannu. Ko da zangantakar aure ne tsakaninka da matarka, to ya zama tsari ne na dangantakar auratayya wanda Allah ya yarda da wannan dangantakar, Annabi Muhammadu ya saka mata hannu. Ko da tsakaninka da 'ya'yanka ne, tsara ku, ɗora ku, tafiyar da ku akan tsarin Allah da tsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da tsarin gaskiya da tsarin amana. Ko tsakaninka da yaranka ne a shago, yi ƙoƙari ya zama wannan alaƙar taka da su alaƙa ce wacce Allah ya yarda da ita, annabi ya yarda da ita, kuma za a ba ku lada akan wannan alaƙar, ba za ku yi nadamar yin ta ba. Ina fata an fahimci magana. Ko da tsakaninka da ainihin wato oganka ne a ofis, to ya zamanto wannan alaƙar da wannan dangantakar an gina ta ne akan tsoron Allah, yadda idan kiyama ta tashi kowa zai barka barka da wannan alaƙar. Saboda me? Saboda Allah alarama ya ce al-akhillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Allah ya ce al'akhillau, waɗanda suka haɗa dangantaka, suka haɗa alaƙa, suka haɗa zamantakewa guri ɗaya, ko a matakin ofis, ko a matakin aure, ko a matakin yaron mai gida, ko a matakin oga a gurin aiki, ko a matakin menene, yawma izin, a wannan ranar tahin kiyama idan an haɗu, ba'aduhum li ba'din adu. Allah ya ce wallahi shahin su za su tashi suna kiyayya, suna gaba da shashi. Mai gida yana bankawa yaronsa ashar, yana cewa kai ka jawo muka bata, kai ka jawo mana wannan bala'in a yau. Yaro yana bankawa mai gidansa ashar, yana cewa wallahi kai ka jawo mana oga, ba kai kake cewa mu yi kaza ba, in an yi kaza, in mun zo mun ce ma a yi kaza, ba kai kake saka mu a yi kaza ba. Mata tana ruga wa mijinta ashar, miji yana ruga matarsa ashar, ɗa na banka wa babansa ashar, baba yana banka wa ɗansa ashar, kowa yana zargin ɗan uwansa shi ya jawo mar'ata da lalacewa da tambaɗewa. Waɗanda kaɗai za su tashi a ranar tashin alƙiyama, in ji Allah, suna barka barka, su ne wanda suka gina rayuwarsu akan tsoron Allah, suka gina alaƙarsu akan addini, suka gina alaƙarsu akan abin da Allah ya yarda da shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. Amma wallahi in dai ba akan wannan ba, to idan kiyama ta tashi duk bala'i za a tashi da shi. Allah ka tsare mu daga wannan masifa ya Allah. Al-akhilla, Allah ya ce wanda suka haɗu, suka haɗa abota ko suka haɗa dangantaka, yawma idhin, a wannan rana, ba'dhum li ba'dhin, shahin su da shashi, adu, Sun tashi makiya ne, za su tashi makiya ne. Illal muttaqina, wanda kadai ba za su tashi makiya ba su ne wanda suka gina alaka su akan tsoron Allah. Dan haka ya ibadi, Allah zai ce wa waɗannan masu tsoron Allah, ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawma, a yau ba ku da wani tsoro a wannan rana ta kiyama, wala antum tahzanuna, kuma ba za ku yi bakin cikin alakar da kuka yi a duniya ba. Ina fata an fahimta. Allah ya sa alaka ta da ku ba za mu zama abin takaici ko ba za su zama abin takaici a lahira ba ya Allah. Allah ka sa alaka ta da alaramma ba za ta zamanto alakar da za mu yi da na sanin ta ba a gobe ta tashin alkiyama. Allah ka sa alakar mu da 'yan kwamiti, da alakar mu da matanmu, da alakar mu da 'ya'yanmu, da alakar mu da iyayenmu, da alakar mu da duk wani musulmi a ranar tashin alkiyama ba za ta zama abin takaici, abin nadama ba ya Allah, tashin alkiyama. To shine yake cewa wa yawma taqumu sa'atu, a ranar da alkiyama za ta tashi, yawma idin, a wannan rana, ya tafarraquna, za su ainihin wato rarrabu, kowa zai ainihin wato kama gabansa. Yasa Allah madaukakin sarki ce
يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم.
Na'am.
بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار. ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Subhanallah, Allah ka tsare mu daga masifa malam. Allah ka tsare mu daga mummunar alaka malam. Wallahi duk mutumin da bai yi alaka da dan uwansa a nan duniya alakar da Allah yake so ba, wallahi ya shiga uku. Bayan Allah, mu kyautata alakar mu da juna. Kuma ka gaya wa dan uwanka duk abin da ya shigo tsakanin kai da shi, wallahi gaya masa gaskiya. Ka gaya masa wannan abin Allah bai yarda da shi ba, wannan abin ba tsarin musulunci bane, wannan abin ba tsarin sunnar Annabi Muhammadu bane sallallahu alaihi wasallama. Sai ka tsira, ya tsira, ku je ranar tashin alkiyama gaba ɗaya ku tsira. Amma idan kuka sake san zuciyarku da san tara kuɗi da san kayan ƙarau da san wani abu na jin daɗi na rayuwa ya hana ku gaya wa junanku gaskiya, ko kuma ya sa idan an faɗa ma gaskiya ba za ka ɗauka ba, to wallahi ranar tashin alkiyama za a yi nadama. Allah ka tsare mu daga nadama ranar tashin alkiyama. Duk daɗin da za mu fuskanta a duniya, duk kyakkyawar alaƙar da za mu yi, duk yadda za mu dinga son barka da junanmu a nan duniya, wallahi in kiyama ta tashi fa muka yi asara fa, to shikenan rayuwar mu ta duniya ba ta yi mana amfani ba, wallahi ba ta yi mana amfani ba. Amfanin rayuwar duniya da alaƙar duniya shine idan kiyama ta tashi ta maka amfani da kai da ɗan uwanka. Amma idan kun gama morewa a nan, kun je can Allah ya danna ku a wuta, to me aka yi kuma? Ba abin da aka yi, ba abin da aka yi. Shi yasa musulmi ya yi ƙoƙari ya kyautata alaƙa ta musulunci, ya kyautata alaƙa ta tsakani da Allah da ɗan uwansa musulmi, shine za a kubuta a ranar tashin alƙiyama. Allah ka kubutar da mu gabaki ɗaya. Da haka Allah ya ce fa ammal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na gari, fahum fi rawdatin, su suna cikin wani dausayi, wani dausayi, yuhbaruna, ana faranta musu rai, ana faranta musu rai, ana jiyar da su daɗi, ana mi musu abin da suke bukata. Fa amman ladina amanu wa amilu salihat, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aikin kirki, fahum fi rawda. Rawda malamai suka ce shine dausayi. Wato abin da ake nufi da dausayi kuma da Hausa shine gurin da yake da shuke-shuke, gurin da yake da sanyi, gurin da yake da fadamu, gurin da yake da 'ya'yan itatuwa masu zaƙi, gurin da yake da inuwa mai sanyi, gurin da iska take kaɗawa, gurin da za ka ji ƙamshin bishiyoyin gurin ya cika maka hanci, shine rauda. To akwai irinta a cikin aljannar Firdausi, Allah ka saka mu a ciki gaba ɗaya. To in kai imani ne imani muka yi alaƙa mai kyau, Allah ya ce to irinmu ne insha Allahu ta'ala fi raudatin, muna cikin rauda, muna cikin dausayi, muna cikin wannan ni'ima, yuhbarun, Ana ainihin wato faranta mana rai, ana jiyar da mu daɗi. Allah Maɗaukakin sarki ka sa muna daga cikin wannan. Wa amman ladhina kafaru, amma waɗanda sun ka kafirce wa Allah, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu inji Allah, wa liqa'il akhirah, kuma suka ƙaryata gamuwa da mu a ranar tashin alkiyama, fa ulaika fil azabi, Allah ka tsare mu daga azaba. Waɗannan suna cikin azaba, muhdaruna, ababan halartowa ne, an halarto da su zuwa ga azaba. Allah ka tsare mu daga wannan azaba, karamarta ko babbarta, wacce muka sani da wacce ba mu sani ba. Na'am, alarama, sai Allah ya ce ni.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. يخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Allah ya ce fa subhanallahi, dan haka tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsuna, lokacin da kuke kai yamma, wa hina tusbihuna, da kuma lokacin da kuke kaiwa asuba, lokacin da gari ke wayewa, lokacin da asuba take ainihin wato zuwa. Tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da mutane suka kai yamma kafin rana ta faɗi ko bayan rana ta faɗi. Wa hina tusbihuna, haka tsarki ya tabbata ga Allah kuma lokacin da asuba ta yi. Walahul hamdu, kuma godiya ta tabbata gare shi, fis samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Wa ashiyan, haka tsarki ya tabbata ga Allah lokacin al'ashi, wato lokacin da dare ya fara shigowa. Wa hina tuzhiruna, haka kuma tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da mutane suke kaiwa lokacin wato rana ta zo tsakiya, ma'ana garjin rana kenan. Na fata an fahimta. To duka tsarki ya tabbata ga Allah game da wannan. Allah ya ce yukhrijul hayya minal mayyit, Allah madaukakin sarki shi ke fitar da rayayye daga cikin macacce. Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, kuma shi yake fitar da macacce daga cikin rayayye. Wa yuhyil arda ba'da mautiha, kuma shi yake raya ƙasa bayan da ta mutu. Wa kadhalika tukhrajuna, kuma haka nan ake fitar da ku daga cikin kaburburan ku. To wannan ayoyi Allah madaukakin sarki ya faɗe su kamar yadda aka fassara su muka ji. Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yake cewa ma'anar fa subhanallahi hina tumsuna, wato tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da kuka kai yamma, ya ce yana nufin ainihin wato sallar la'asar ne. Ina fata an fahimta, yana nufin sallar la'asar. Wa hina tusbihuna, kuma tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da asuba ta yi, yana nufin sallar asuba, sallar alfijir. Na fata an fahimta. Walahul hamdu fis samawati wal ardi, suka ce jumla ce i'tiradiyya, jumla ce wanda ta bujuro amma asali ba akan ta ake magana ba. Inda ɗorin maganar yake, wa ashiyan, kuma tsarki ya tabbata ga Allah lokacin al'ashi, lokacin da dare ya shigo, shine lokacin sallar magariba da sallar menene, da sallar isha. An gane maganar da kyau ko? Wa hina tuzhiruna, tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da rana ta tsaya a tsakiya, shine lokacin sallar menene, sallar azhar. Da haka Abdullahi dan Abbas a fahimtarsa waɗannan ayoyi suna magana ne game da waɗannan salloli guda biyar: sallar magariba, sallar isha, sallar asuba, sallar azahar, sallar ainihin wato la'asar. Haka wasu malaman tafsiri kamar irin su al-Imam Ibnu Jarir tabari, Allah ya masa rahama, haka ya kawo, kuma haka ya kawo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya haɗa mu da su a aljannar Firdausi. Amma wasu malamai suka ce a'a, abin da wannan nan ayoyi suke nufi suna magana ne game da wato yadda ya kamata mutane, lokutan da ya kamata mutane su dinga yawan tasbihi ga Allah. Shine na farko da yamma, shine azkarul masa'i ko zikirorin yamma, ka dage da su, shine fa subhanallahi hina tumsuna, tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da yamma ta yi, wato azkarul masa'i kenan, lokacin da ainihin wato yamma ta yi, kai zikirorin kan nan na ainihin wato yamma, su kulhuwa, su falaki, su nasi, su amanar rasulu, su ayatul kursi, su amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir allahumma inni as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila wa sharri ma ba'daha allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari allahumma inni a'udhu bika min azabin fil nari wa azabin fil qabri. Ko To wannan tasbihin ana so ka dinga yin sa da addu'o'i da makamantansu, ga sunan a cikin Hisnul Muslim burjik, ka ɗauka ka dinga yin su. Shine fa subhanallahi hina tumsuna, wato tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da yamma ta yi, mu dinga zikirorin yammaci kenan. Wa hina tusbihuna, tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da asuba ta yi. Suka ce ma'anarsa shine azkarus sabah, zikirorin safiya, su ma ka ɗauke su kamar yadda zikirorin yamman nan suke, ka yi su, su ma su kulhuwa, su falaki, su nasi, su amanar rasulu, su ayatul kursi da dai shauran zikirori waɗanda suke ga sunan birjik. In ka tafi Hisnul Muslim kuma ka tafi Sahihul Kalimut Tayyib, duka za ka same su, da kuma irin su al-adhkar na al-Imam Nawawi. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da su a aljanna. Walahul hamdu fi samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah a sammai da kasai. Kamar yadda muka faɗa, suka ce wannan jumla ce da ta faɗo tsakiyar maganar, an faɗe ta ne domin a ƙara ƙarfafa magana, amma asali ba a kanta ake magana ba. Wa ashiyan shine wato zikirori a bayan ainihin wato a bayan wato salloli na magariba da isha, shine suka ce azkarun nau. In ka zo kwanciya bacci, ka yi sallar magariba, ka yi sallar isha, to sai ka yi zikirorinka kuma. Ina fata an fahimta. Wa hina tuzhiruna shine zikirorin da ake yi bayan sallar azahar. In aka yi sallar azahar akwai zikirori. To anan ne kuma fassara ta uku za ta zo, shine wasu malamai sun fassara wa subhanallahi hina tumsuna, shine bayan sallar la'asar ba akwai zikirori da ake so a yi ba? To ai zikirorin bayan sallah akwai azkar wanda suke al'ibadat, na ibada ne. Shine kamar yadda muka faɗa, bayan ka'idar da sallah kai astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ka dai karanto addu'o'i, zikirori waɗanda suke su shari'a ta ba da dama daga an idar da sallah sai a yi su. Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne fa subhanallahi hina tumsuna. To wa hina tusbihuna shine in an idar da sallar asuba, nan ma akwai zikirori da ake so a yi kafin a tashi ko? To su ma su ake buƙata a yi. To sannan kuma a wa ashiyan, hakan an idar da sallar magariba da isha, wa hina tuzhiruna, haka in an idar da sallar azahar, duka akwai zikirori da ake yi aqibar salawati. Bayan idar da sallolin farilla akwai zikirori da ake so a yi, to su ake nufi a nan gurin. Malamai suka ce kowace fassara ka ɗauka cikin fassarori guda uku nan, duka za su iya ɗauka ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Ina fata an fahimta. In ka ɗauka cewa fa subhanallahi, wato tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsuna, lokacin da aka kai yamma, wato mutane su dinga tasbihi ga Allah, to wannan kayi daidai. In ka ce ana nufin zikirori da ake yi na yammaci da rana da kaza da kaza, shi ma yayi. In ka ɗauka cewa kuma zikirori da ake yi aqibar salawatil mafruda, bayan an idar da sallolin farilla, duka waɗannan malamai suka ce zai iya fassaruwa, domin babu wata fassara da take cin karo da 'yar uwarta. Na fata an gane. Sai Allah ya ce yukhrijul hayya minal mayyit, Allah yana fitar da ainihin wato rayayye daga cikin macacce. To me wannan yake nufi? Malamai suka ce shine a samu kafiri ya haifi wato musulmi. Kaga alhayyu ya fita daga cikin almayyit ko? An samu kafirai da yawa sun haifi musulmai da yawa. Wa yukhrijul mayyita min alhayy, nan kuma a samu musulmi ya haifi kafiri, kamar Annabi Nuhu ai yana da kafiri ai ko? To kaga rayayye ne shi, amma ya fitar da matattu ko matacce, shine wannan ɗana da yake imani da shi. An gane magana da kyau ko? Sannan wa yuhyil arda, tana nan tamkar matacciya ne, saboda ba wani abu da za ta iya tsirar da shi na tsiro wanda za a amfana. Da haka ta zama macacciya, ta zama ainihin wato ƙeƙashashiya, busasshiya. Daga lokacin da Allah ya zubar mata da ruwa kuma ta fara fitar da tsirrai, to lokacin kuma ta zama to menene? Rayayyiya. Ina fata an fahimta. To shine wa yuhyil arda ba'da mautiha, Allah yana raya ƙasa bayan da ta zamanto macacciya. Wa
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Allah.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ayatul lahum, kuma aya ne gare su, al'ardul mayyita, ƙasar da da take matacciya, ahyaynaha, sai muka dawo muka raya ta. Da Allah wannan ba aya bace? Da ƙasa ta ƙeƙashe, ta mace, ba ta da wani abin da za ta iya yi, yanzu kuma muka dawo muka zubar mata da ruwa muka raya ta. Allah ya ce to inda suna da hankali wannan aya ne. Wa akhrajna minha habban, muka fitar da tsirrai da ƙwayoyi daga cikin wannan ƙasa. Faminhu ya'kuluna, kafin ka ankara sai gashi wannan ƙwayoyin da muka fitar na gero da dawa da masara da shinkafa, sai gashi sun dawo suna ci, kuma da ƙasar matacciya ce, yanzu har ta rayu, bayan ta rayu su ma ta raya su. Na fata an fahimci magana. Yawwa, saboda haka Allah ya ce wannan aya ce gare su, amma fa inda suna da hankali, inda suna da abin nan izina, suna ɗaukar izina daga maganganunmu da kuma ayyukanmu. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine. Saboda haka a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yukhrijul mayyita min al hayy, mu yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy, yana fitar da macacce daga cikin rayayye, wa yuhyil arda ba'da mautiha, kuma na raya ƙasa bayan da ta mutu. Sai ce wa kadhalika tukhrajuna, to yadda kuma ake raya ƙasa, a fitar da tsiro, a fitar da shinkafa, a fitar da masara, a fitar da komai, to wa kadhalika, haka nan kuma tukhrajuna, za a fitar da ku daga cikin kabari. Ai dai kun yadda idan Allah madaukakin sarki ya zubar da ruwa, ƙasa tana tsagewa, tsiro ya fito, aiko to ku yadda idan kiyama ta tashi ƙasa za ta tsage, wallahi duk za ta burtso ku waje gabaki ɗaya. Yasa ya ce yawma yukhrajuna min al ajdasi.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Na'am.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Allah ya ce yawma yakhrujuna min al madha ajdasi, ranar da za su fito daga cikin kaburbura. Al ajdas jam'i ne na judus ko? Yawwa, za su fito daga cikin kaburburansu sira'an, cikin gaggawa. Kowa za ka ga yana fita yana gudu domin tafiya filin tashin alkiyama. Allah ya ce ka annahum ila nusbin yufiduna, kai ka ce ana kora su, ana gangarar da su, ana kwaranyar da su ne zuwa ga ainihin wato wani guri wanda aka buƙaci su je su taru a wannan gurin. Allah ya ce khashi'atan absaruhum, idanunsu sun raina fata, tarhaquhum dhillatun, kaskanci da wulakanci ya lulluɓe su ga baki ɗaya. Ina fata an fahimta. Wa qad kanu dhalika al-yawm alladhi kanu yu'aduna, wannan rana ita ce ranar da suka kasance ana musu alkawarin za su gamu da Allah a wannan rana, kuma ga ta nan wannan ranar ta zo ta. Allah ka kai mu a sa'a kuma ka sa in mun je ta zamanto rana ce mafi farin ciki da jin daɗi da ainihin wato za mu fuskance ta a wannan rana. To sai Allah ya ce mai alaramma.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqakum min turabin, da Allah ya halicce ku daga turbaya. Don haka duk wani ɗan adam da ka gani asalin tsatsonsa ƙasa ne. Ina fata an fahimci magana. Tsatsonsa ƙasa ne, daga turbaya da laka aka ainihin wato halicce shi. Thumma idza antum, sai ga kunan kuɗin nan da aka halitta, farkon ku halitta ne daga ƙasa, sai ga kunan basharun, kun zama ‘yan adam, kun zama mutane, tantashiruna, kuna ta bazuwa a doron ƙasa, kuna ta watsuwa a doron ƙasa, kuna ta hayayyafa. Amma asalin ku menene?
Turbaya ce.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل
مسمى.
ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر
لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء
اهتزت وربت. Na'am.
وأنبتت من كل زوج بهيج.
To alarama, ka ja doguwar ayar na, ai sai mu wuni ita ma muna fassara ta. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba's, idan kuna kokonto game da za a tashe ku a ranar tashin alkiyama, in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin, to ku sani dai mu ne muka halicce ku daga turbaya. Ma'ana idan kana ganin kamar ba zai yiwu a tashi kiyama ba, kamar kana ganin ba zai yiwu a kuma ƙasar da aka binne ka a ciki wacce ta rududdiga ka da fa ita aka halicce ka, ko ba haka bane? Ƙasar da ka shiga ciki kana ga ai tun da jikinka ya ɓaɓɓalle ba za ka tashi ba, to Allah ya ce fa da ita na yi ka, don haka me zai hana ni in ta da kai, in tsara ka, in ainihin wato shirya ka, mai da kai yadda da kake koma sama da yadda kake, kuma sannan ne maka hisabi. Wannan ba matsala ce a gurinmu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na fata an fahimci magana. Fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin, ko thumma min alaqatin, sa'annan muka hatta ku da ainihin wato digon mani, muka mai da ku gudan jini, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum, sannan muka mai da ku gudan tsoka, har zuwa dai ƙarshen ayar da shi alaramma ya jawo. Allah ya saka masa da alkhairi. To Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana a nan gurin cewa yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala da Allah ya halicce mu daga ainihin wato ƙasa, sai gashi muna nan mun barbazu a doron ƙasa, mun zama 'yan adam. Yanzu ba a ma ganin ƙasar a jikinmu, ba ma alamar ƙasar a jikinmu, amma asalinta daga ita aka halicce mu. Hadisi ya tabbata daga ainihin wato Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ardi. Allah maɗaukakin sarki ya halitta Annabi Adam daga damƙar ƙasa, damƙar ƙasar da Allah ya yi amfani da ita daga kowanne irin nau'in ƙasa ta duniya. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai marmara, akwai kwankere, akwai duwatsu, akwai laka, akwai taɓo. Ke yasa wani za ka gan shi rago ne kamar taɓo. Ina fata an fahimta, kana taɓa shi sai ya langaɓe gaba ɗaya. To shi daga gurin taɓo aka yi shi. Wani kuma bai da wani ƙwazo kamar laka, yadda kana taɓa laka za ga ta lankwame ko ta lankwashe, to haka shi ma yake. Wani kuma ka gan shi gyam, to shi ne ɓangaren kwankera kwankeren kenan ko? Ina fata an fahimci magana. Ɓangaren kwankera kwankeren kenan, shi ne za ka gan shi gyam malam. Wani kuma ka gan shi kamar menene, fari haka sal, shi ne ɓangaren farar ƙasa kenan. Wani duna, ina fata an fahimta. Eh, wani aka ce masa haba kai ka cika baki, yace ai kyan maza su baki su muni ai. Wato yana so ya nuna shi bakin ma ai wata ni'ima ce ta musamman, kuma haka ne ko ba haka bane?
Saboda haka karba a ce masa baki, ya ce ai kyan maza su yi baki kuma su yi muni, amma mutum ka gan shi wani kamar wata Hajara Hajara hakan nan, wani kamar Khadija Khadija hakan nan, ai akwai matsala ai. To shine qabadaha min jami'il ardi, ya danka ne daga kowace ɓangaren ƙasa. An gane? Faja'a banu adama ala qadri al-ardi, Annabi Muhammadu ya ce sai banu Adam, 'yan Adam suka zo bisa gwargwadon wannan ƙasa da aka halicce su. Ja'a minhum al-abyadu, anan ne aka samu fari, farar ƙasa kenan, wal ahmaru, da ja, jar ƙasa kenan, wal aswadu, da baki, bakar ƙasa kenan, wa baina zalika, da kuma makamancin haka, wal khabith, wani kuma ka same shi mutumin banza. Allah ya cire mu daga cikin mutanen banza. To ɓangaren ƙasa mara kyau kenan, mara daɗi. Wa tayyib, wani kuma ka same shi mutumin kirki, saboda ƙasar da aka yi da ita mai kyau ce. Wa Sahalu, wani ka same shi mai sauƙin kai. Wal haznu, wani kuma ka same shi mai ainihin wato fushi. Ko ba haka ba ne? Yasa in ku ga mutum yana da fushi, ku dinga masa addu'a kawai, Allah ne ya yi shi haka, baya da za a yi shi ɓangaren inda wani kuma wallahi sai a mare shi ma, wallahi ba zai yi magana ba. Damo sarkin haƙuri. Wani ka ga matarsa ta yi ta gara shi, kai kana ga inda ka Allah baka dama ma da ka sake mar ita, ko ba haka ba ne? Shi ya gagara komai, ba zai iya komai ba wallahi. Eh, wani kuma gidan ba sa jin daɗin shi, ai ta bala'i da shi, komai motsi sai yayi surutu, yayi faɗa, yayi faɗa. To haka duka kowa ya zo ne gwargwadon kalar ƙasar da aka yi amfani da ita wajen menene? Wajen halittarsa. Saboda haka kowa ɗabi'a ce da yanayi Allah ya yi shi. Kawai in kaga mutum yana da wani ɗabi'a mara kyau, ka ce Allah ya shirye ka, Allah kuma ya gyara ka, saboda ba yadda za ka yi da shi, haka Allah ya tsara shi, haka Allah ya abin nan. Hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ina fata an fahimta. Da haka wasahal, wani mai saukin kai, wal hazn, wani kuma mai yawan bakin ciki da takaici da bacin rai da ainihin wato fushi, wa baina zalika, wani kuma tsakanin wannan. Ina fata an fahimta. Imam Tirmidhi ya rawaito shi da hadisi ne wanda yake ingantacce. Allah madaukakin sarki ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus. To wannan shine. Da haka yana daga cikin ayoyin Allah da Allah madaukakin sarki ya halitta ku da ainihin wato ƙasa, a kuma sannan sai ga ku kuna yaɗuwa, kuna bazuwa a doron ƙasa. Allah ya sake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana kuma daga cikin ayoyin Allah da Allah ya halicci matanku daga jikinku. Malamai suka ce shine ma'anar Allah maɗaukakin sarki ya halicce ku mutane kuma matanku ma mutane. Da Allah ya ga dama sai ya halicce ku mutane kuma sai ya halicci matanku wasu halitta ko wasu jinsi daban. Kaga babu zaman lafiya a ce kai mutum amma a ce akuya za ka aura, ai kaga akwai matsala. A ce su taure can za a je a kai kayan na gani ina so, eh, ka gansu da zurma zurman gemun sannan suna jiran ku ku zo a cikin dabbobi kuma za a yi zama kuma ba za a yi shimfiɗi ba. Kaga akwai matsala. To amma saboda hikimar Allah sai Allah ya sa ku mutane, matan ku ma mutane. Ina fata an fahimta. Kuma wallahi da Allah ya tsara aka san haka, dole haka za a yi fa. Ko akwai wanda ya isa ya ce ba zai yi ba? Ba wanda ya isa wallahi. Dole yadda Allah nan ya tsara haka za a yi. To kaga daga nan an samu damuwa. To shine ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. To kamar ka tambayi Allah, to me yasa Allah ka ba mu mata irin halittar mu mutane? Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da ainihin wato mata. Da wannan ne malamai suke cewa duk mutumin da bai da mata to ba nutsatse ba ne. Yawwa, eh, wallahi ba nutsatse ba ne. Suka ce ko kai ne shugaban masu hankalin garinku, to wallahi kai gauraka ne billahi lazi in baka da mata. Har yanzu baka da nutsuwa. Shi yasa zaka iya fulo da jarka. Dan Allah, mai fulo da jarka jama'a nutsatse ne? Mai ƙoƙarin fahi ne wanda zai samu tsohon wando alaramma sai ya ɗaure ƙasar, sai ya cika shi da kayan wanki, sai ya zuge sama, shi ne fa matashinsa. Da Allah wannan nutsatse ne jama'a? Nutsuwa za ta aikata wannan jama'a? Eh, wal jununu fununu. Eh, to kaga daga nan kai ka san baka da nutsuwa. Zai tahi daga shimfiɗinsa kuma wallahi ba zai dawo kan shimfiɗin ba sai lokacin baccin dare ya sake yi. Bai san ya tahi ya gyara ba, bai san ya tahi ya saita ba, Duk da za ka shiga ɗakunan gaurayen nan, na rantse da Allah ba za ka iya minti 5 mai kyau a ciki ba, in ban da tsami da gafi da hamami da ƙarni. Na rantse da Allah babu abin da ɗakin goro yake in ba wannan ba. Kai tuzuru baka ji daɗi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani wallahi akan dami, damin hatsi fa, a nan zai kwanta. Eh, a bansa haka? A'a, ai akwai masu kwana ma akan buhun gero da dawa. Wala buhu shine gadonsa, aka ramaka Allah. Eh, to aka ga akwai matsala. Barin tahi ɗaya daga cikinsu a ɗan gaba gaba na ɗin, ko da ya rufa musu asiri. To shi kenan. To Allah ya auren mun da ku gaba ɗaya. Ya Allah, kafin Ramadana duk gwaurayen nan Allah ka auren mana su gaba ɗaya. Kafin Ramadan mai zuwa, ya Allah, duka auren da su gaba ki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya haɗa mu da ku a aljanna. To shine yake cewa an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, dan ka samu nutsuwa da ita. Wa ja'ala bainakum mawadda, Allah ya sanya ƙaunar juna tsakaninku, wa rahama da kuma tausayi. Malamai suka ce waɗannan abubuwan guda biyu a gurin mutum biyu kaɗai ake samun su. In ba ka da ɗaya to ka yi ƙoƙari ka samu ɗaya, shine uwa da kuma mata. Uwarka ce kaɗai mai ma ƙauna ta yankan shakku na gaskiya, wanda babu sofa ne a cikinsa, babu sofa ne a ciki. Idan ba ka da uwa to ka yi ƙoƙari ka samu mata. Amma a ce mahaifiyarka ba ta rayu kuma ba ka da mata, ai bala'i ya same ka, aka ramaka Allah. Suka ce su biyu ne kaɗai suke wa mutum irin wannan nau'in so, suna ƙaunarsa kuma suna tausayinsa. To ita ƙaunar uwa da tausayin uwa ma ya fi na mata, domin ita za ta iya ba da nata don ka rayu, ita ta mutu wallahi ta rasa.
Malam, na kai wa mahaifiyata abu. Sai ta haɗa ni da wani, ta haɗa ni da wanda na kawo mata da wani kuma ta ba
Ta sake kaji abu ya ɗauka ya kai wa mamarsa, sai ta sake ɗauko nata, sai ta haɗa da wanda ya kawo, ta ce duk je kana baka. Amma mata sai dai idan ka kawo ta danne, ta ce kuma a ƙaro, aka raba kalla, kuma in ba ka ƙaro ba a yi bala'i a gidan. Haka ne ko ba haka ba? Ba kamar uwa, babu kamar ta. Shi yasa ya ce li ummika haqqun law alimta kathiru kathiruka ya hadha ladayka yasiru. Yace fa kam marratun ja'at wa atatka qutaha hananan wa ishfaqan wa anta sagiru. Yace fa kam gasalat minka al'adha bi yaminiha, wa ma hijruha illa ladayka sariru. Yace fa dunaka fargab fi amimi du'aiha fa anta lima tad'u ilayhi faqiru. Yace li ummika haqqun, mahaifiyarka tana da haƙƙi akan ka dan tafi kowa ƙaunarka a duniya. Law alimta kathiru, inda ka sani wallahi haƙƙin nan yana da yawa. Kathiruka ya hadha ladayka yasiru. Amma fa idan an kwatanta abin da ita ta yi maka da kai haƙƙin da zaka sauke mata, kai naka fa mai sauƙi ne, ko ba haka ba ne? Yace fa kam marratun ja'at, sau nawa mahaifiyarka ta ji yunwa, wa a'tatka qutaha, ta ɗauki abincinta ta baka kai ka ci, ita ta zauna da yunwa. Hananan wa ishfaqan wa anta sagiru, tana ƙaunarka tana tausayinta lokacin kai kana ɗan yaro. Yace wa kam gasalat minka al'azabi yaminiha, sau nawa mahaifiyarka za ta sa hannunta na dama, ba ta kyama, ba na hagu ba, ta yanke ma kahi da fitsari. Wa ma hijruha illa ladayka sariru, ba ka da gadon da ya wuce cinyarta. Haka ne ko ba haka ba? Ba ka da gadon da ya wuce cinyarta, nan ne gadonka, nan ne shimfiɗinka, nan ne gurin kaiwarka da komowarka, nan ne ban ɗakinka, nan ne komai naka. Wa ma hijruha illa ladayka sariru. Yace to fa dunaka fargafi anuni du'a'iha. To ina baka shawara, kayi ƙoƙari uwarka ta ba addu'a ta ce Allah ya maka albarka. Kayi hali mai kyau da yanayi mai kyau da zai sa mahaifiyarka ta ce wana Allah ya maka albarka. Kayi ƙoƙari kai wannan. Fa anta lima tad'u ilaihi faqiru, domin kana da buƙata, kai talaka ne zuwa ga addu'ar mahaifiyarka. Haka ne ko ba haka ba? Ba inda zaka samu kuɗi, akwai inda zaka je ka nemo su kuma zaka samu. Haka ne ko ba haka ba? Amma addu'ar uwa akwai inda zaka samu in ba a gurin uwa ba? Akwai wacce za ta ma addu'a ta yi tasiri a kanka irin tasirin da addu'ar uwa take akan tasirin ɗa? Babu. Za ka yi ce ka yi ƙoƙari.
Saboda haka suka ce mutum biyu su suke da wannan matsayin, shine mahaifiya da kuma matar da ka samu tana ƙaunar ka. Ita ma mata in aka yi sa'a tana son miji, wato ba abin da ba za ta yi ba a kansa, musamman ma yana da kuɗi ko ta kaji. Wai ma da ya ce in yana da kuɗi kan lalle suna so, amma wallahi baka da kuɗi to ka taro abin nan ɗin dafa kanka, ka samu matsala in baka da naira. To amma kuma ina gaya muku, ana samun mata masu ƙaunar mazajen wallahi ko da ba su da kuɗi. Akwai su da yawa, da gaske suna son su, su ɗin suke so, ba wallahi kuɗin su ba. Akwai su da yawa. Kuma daga irin mu'amalar tsakanin kai da ita za ka gane cewa lalle da gaske kai ɗin take ƙauna ba kuɗinka ba. Ni na ga matar da ta dinga ɗiban kayan ɗakinta tana sayarwa don ta jinyar mijinta. Kaga wannan ai ta fifita mijin akan dukiya, yayin da wata take bala'i akan injin jajjagenta ya mutu ba a sayo mata wani ba, ko ba haka bane? Kujerunta sun yayyage ba a sake mata ba. Wata kuma kujerun take ɗauka ta kai ta sayar, ta ɗauko kuɗin ta yi wa mijin hidima. Ina fata an gane. To wannan ana samun masu ƙauna da tausayi na haƙiƙa a cikinsu. Muna fata Allah ya haɗa mu da masu ƙaunar mu duniyar mu da lahirar mu gabaki ɗaya. To shine wannan yake cewa wa rahama, inna fi zalika, lalle a cikin wannan akwai da ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yatafakkaruna, ga waɗanda suke ainihin wato tuntuntuni da ainihin wato tunani game da wannan. Dan haka za mu dakata a nan, sai goben Allah da za mu ɗora a ayoyi na gaba. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan, wanda kuma muka ainihin wato yi tuntuɓe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya yafe mana.